Aka ce in ka gaba ki da jini na mai gaddama ne, sai na yi shiru. At least I have participated, na ga abin da aka yi, ina da masaniya abin da aka yi, amma na san ba a yi daidai ba, saboda issue na state chairman ya fi ƙarfin zone guda ya ce ya yi deciding ma jiha wa zai zama state chairman. So kuma na san cewa kulba daɗe kulba jima wannan abin da aka rata zai tashi. To kuma shine yanzu ya haifar da wannan hayaniya da ake ciki yanzu.
To amma yanzu Prof, kamar cikin kalamanka ka yi magana cewa kana wurin daidai lokacin da aka zo aka raba waɗannan mukaman, har aka ainihin ayyana ko kuma ita kujerar shugaba ɗin aka ce aka rubuta sunan shi Alhaji Sule Iko, kuma kana wurin kuma ka rubuta ka sa hannu cewa ka aminta. Yanzu kana so ka ce ka tada wannan amintar da kai ne kamar dama can tilasta maka aka yi, ko dai kana tsoron wani abu kada wani abu ya faru ne kai?
Babu wani abin da zai faru. Wato ƙarya ce aka yi, ni na san ƙarya ce. Da aka tashi bayani aka ce mai girma minista shi ke da ra'ayi a kan Sadiq Sule Iko. Ni personally na kira minista kamin a zo mana wannan taro. Na ce mishi, kana da wani ra'ayi? Ya ce mini bai da. Yana son wannan jam'iyya a buɗa mutane su shigo. Amma wannan an baka form da sunan mutum rubuce, kuma an yi ma mai girma minista ƙarya an ce shi ke da interest, kuma ba za a yi wannan magana ba. Kaga babu magana cancanta cikin wannan magana.
Yanzu kai Prof, in za a baka dama za ka warware wancan alkawarin da kai na rubuta sunanka da kuma sa hannu da kai?
Eh, ai ko a ban dama ko ka a ban dama, wannan sa hannun da na yi, abin da ya sa ni sa hannu, in ban sa hannu ba ni ba da wagga shaida, sai a ce ƙarya nake, ban je meeting din ba.
Wato dai Eh, wato dai na fahimce ka, ka rubuta sunanka ka sa hannu ne ba tare da ka gamsu da abin da aka yanke ba.
akwai wanda ke wurin. A'a, ko alama babu alama gamsuwa, ban ma ko yadda da abin da aka yi ba. Na san ƙarya ce an ka shirya, banga ce aka shirya, kuma yaudara aka shirya, kuma na san ba za ta kai labari ba. Sunana Professor Sahabi Ɗanladi Mahuta. Na yi takarar House of Reps a PDP zaɓen da ya wuce, yanzu kuma ina ADC. Saboda haka ina cikin dai masu ruwa da tsaki na ADC na yankin Kebbi South, na abin na jihar Kebbi.
Professor, me ke faruwa ne da jam'iyyar nan taku, musamman yadda ake ta ta juyata game da batun shugabancin na jam'iyyar?
Eh to, alhamdulillah, ranar Juma'a da marece da daddare ma dai precisely shi ƙarfe 10 dare, Honorable Sadiq Fakai ya kira ni a matsayin shi na sakataren kwamiti waɗanda suka raba mukamai na state exco ma kowace local government ga abin da za a bata. Ya ce za a yi meeting na stakeholders na Kebbi South, kuma ina cikin su. Sauran Asabar da safe na tafi nan muka zauna, don an turo min list din na gani waɗanda aka ce an turo a matsayin stakeholders din mutum 17 ne. Kuma wanda duk ya san abin da ke gudana a Kebbi South zai iya gane wanda duk a wurin nan waye gayyace shi. So kashi dai 80% na waɗanda ke wurin, kashi 80% na waɗanda ke wurin gayyatar Sule Iko, Sadiq Sule Iko ne da shi Sadiq Fakai, su suka gayyace su. Sadiq Sule Iko sunan shi ne na farko a list din. To shine muka zo muka zauna, aka karanta, aka zo da list a rubuce na mukaman da aka ba Kebbi South. Ko wace local government, local government guda bakwai, da Zuru da Yawuri da Kowace Sakaba, Ingaski da Fakai da Shanga. So kowace akwai mukaman da aka ce an bata. Amma a list na farko suna shine chairman, cewa an yi zona ɗin shi Kebbi South. Specifically kuma a local government ɗin an kai shi a Zuru. To a takardar da aka bayar akwai suna rubuce wanda aka rubuta da jan biro, Dr. Sule Iko S. Sami, chairman, local government Zuru, zone Kebbi South. So shi sakataren kwamitin Sadiq Fakai da ya tashi bayani ya ce ga mukaman da aka bamu a Kebbi South, ciki har da chairman, kuma chairman an kai shi Zuru. Kuma a Zurun nan ga wanda mai girma minista yake da interest a kan shi, shine Dr. Sule Iko Sami. Saboda haka magana chairman ba wata magana, iya an riga an kare. Sauran waɗannan da suka rage su ne stakeholders ɗin nan za su ba da mutane suka cancanta a sa cikin waɗannan mukamai ɗin. Da na dibi yanayin da ake ciki, na ga mutanen da kenan, sai zan kamar mu biyu ɗaya ne waɗanda an ba cikinsu ba, da ni kaina da wakilin da Alhaji Musa Bello Musa Yola ya turo, a Barista Mu'awiya. So Barista Mu'awiya ya fara magana, ya ce yana ba da shawara tunda an ba local government allocation na kujeri cikin state exco, a tura ma stakeholders a can gida, domin baka iya cewa ka ɗauko duka stakeholders ka kawo su birnin Kebbi su zaɓi shugabanni. So yana ba da shawara a tura. So Can local government sai su kawo mutane. So gaskiya ni ma sai na ga shawarar ta min daidai da na tashi domin a karɓi shawarar tamu. Tunda an ce ciyaman babu jayayya, an riga an kare da shi. Sai na ce to, mun yi gode da aka ba mu ciyaman, kuma na yi mashi murna. Na ce amma da shawarar da Barista Ma'awai ya basuwa, to don Allah a yi haƙuri a yi aiki da ita, a tura sunayen nan a to mukamin zuwa local government, ko local government ta hito da mutanen da aka bata a matsayin shugabanni, domin waɗannan mutane ne za a wakilta, ba mu da kenan ba. So nan take duk wanda ya daga hannu cikin su, tun da bakin su guda, sai ina ai su an wakilan stakeholders. So me ya amfanin wakilci? Ai bai yiwa a ce matsayin su a yadda su aka ce an kira su nan, a ce wasu an je wasu local government za a yi wannan. Musu ma ba zaɓe ba ne, nomination ne. Aka ce in ka gama ki da jini na mai gaddama ne, sai na yi shiru. Aka hito da mukaman ɗaya bayan ɗaya ana rabawa. Duk wani mukami aka kira, kamar misali an kira coordinator na electoral matters and INEC liaison officer, daga Danko Wasagu aka ba. Akwai Alhaji Abubakar Sha'aman, yaron Sadiq Sule Iko ne, shi ya kira shi wurin meeting din, shi ya gayyace shi. Sai aka ce to Sha'aman, an yi nominating ɗinka, ya ce ya karɓa. Aka ba shi. So aka zo, in aka ambaci nesa mukami, akwai mukami na chief whip, aka ce an ba Alhaji Rabiu ya wuri. Akwai zonal vice chairman, aka ce an ba Balahos, shi ma duka yaron Sadiq Sule Iko ne. So haka ne aka bi mukaman aka yi rarrabawa ɗaya bayan ɗaya, har aka zo na local government dita guda uku. Shi Sadiq Fakai aka ci da aka ambata na farko mai girma cikin mukaman, ya ba yaron shi guda. Aka zo na biyu, aka ce to bai yiwa, dole sai na ba da wanda zai yi do. Tunda an fata da mitin, ce to a sa sunan wane. Na ba da sunan yaro guda, shi ma aka sa sunan shi don a zauna lafiya. Aka kare, aka ce to jama'a, kowa ya yarda da abin da aka yi? Muka ce mun yarda, mun yarda, babu gaddama, a zauna lafiya. Aka ce to ga takarda a sa hannu, suka rubuta, muka sa hannu. Aka ce a zo a yi hotuna, na je na yi hotuna. At least I have participated, na ga abin da aka yi, ina da masaniya abin da aka yi, amma na san ba a yi daidai ba, saboda issue na state chairman ya fi karfin zone guda ya ce ya yi deciding ma jiha wa zai zama state chairman. So kuma na san cewa kulba daɗe kulba jima, wannan abin da aka rata zai tashi. To kuma shine yanzu ya haifar da wannan hayaniya da ake ciki yanzu.
Idan ana magana shugabancin nan, kamar yadda kai magana, zone guda, wato shiya guda, ba za ta, kamar yadda aka yi magana, kamar ba za ta iya fitar da shugaba ba. To ana magana kuma duk wanda ya hito sai ya ce su ne masu ruwa da tsaki, su ne suka zaɓuwa ne. Wannan ɓangaren ma hito ya ce su ne masu ruwa da tsaki. Shin wai masu ruwa da tsakin nan guda nawa ne?
Eh, ka san kalmar stakeholders kalma ce mai faɗi, kamar abin da bature is a vague abin nan word. Kalma ce wadda mai faɗi, ya danganta da me ake so a yi amfani da ita. To don haka tunda kalma ce mai faɗi, ana iya laɓa a ƙarƙashin wannan kalma kowa ya abin da ga dama kuma ya ce stakeholders. Yanzu misali ka ce misali ya wuri ka gaito mutum guda, shi kaɗai ya zo, kuma ka ce ka gayyaci stakeholders. Ma'anar stakeholders masu ruwa da tsaki. Masu ruwa da tsakin nan fa, duk wanda ke da wani influence ga jam'iyya, ko wanda ke ba da gudunmawa ta kuɗi ko ta ƙuri'a ko ta goyon baya, ko kuma ƙungiyoyin addini da ƙungiyoyin abin nan 'yan media na labarai da 'yan ƙungiyoyin 'yan kasuwa da na masa da na matasa, kowa ana son ya samu wakiltaka a cikin wannan. To yanzu za ka ɗauki local government guda huɗu, ka ce ka ɗauki mutum 17, kuma cikinsu kai ka zaɓe su da kanka ka kawo su, kuma su as stakeholders su ne masu ruwa da tsaki, kuma su za a ba mukaman. Kuka raba mukamai tsakaninku, kaga dole ne abin ya zama hayaniya.
To amma yanzu Prof, kamar cikin kalamanka kayi magana cewa kana wurin daidai lokacin da aka zo aka raba waɗannan mukaman, har aka ainihin ayyana ko kuma ita kujerar shugaba ɗin, aka ce aka rubuta sunan shi Alhaji Sule Iko, kuma kana wurin kuma ka rubuta ka sa hannu cewa ka aminta. Kana so ka ce ka tada wannan amintar da kai ne, kamar dama can tilasta maka aka yi, ko dai kana tsoron wani abu, kada wani abu ya faru ne kai?
Babu wani abin da zai faru. Wato ƙarya ce aka yi, ni na san ƙarya ce. Domin da aka tashi bayani aka ce mai girma minista shi ke da ra'ayi akan Sadiq Sule Iko. Ni personally na kira minista kamin a zo mana wannan taro. Na ce mishi, kana da wani ra'ayi? Ya ce mini bai da. Ya ce mini in yau text message don yana cikin taro. Ni sake ni rubuta mai text message ya faɗa mini menene ra'ayin shi ga wanda za a zaɓa. To ga aƙida irin ta minista, yana son wannan jam'iyya a buɗa mutane su shigo. To su wa'annan asali za a ce kamar yaren minista ne, ma'ana sun ci unhwanin minista lokacin yana minista, ya sa musu mukamai da sauransu. Sai suka ɗauki kansu a matsayin su a 'yan cikin gidan minista, duk wanda ba su ba bare ne. To sai su zo su yi amfani da sunan shi mai girma minista domin cimma wata biyan buƙata tasu.
Na san da wannan. To amma bibi wurin da aka ɗauko mutum 17, kai kuma kai kaɗai. Kila wanda zai goyi bana mutum guda ne, wakilin shi Bello Musa Yola. So ko na tadda gaddama ko na yi jidalin nan, bai da wani amfani. Amma ni ina da yaƙini a zuciyata abin ba zai dore ba. Don haka shine aka ce a bi su yarima a sha kiɗi. Sai na bi musu ta yadda suke so. Akalla na shaida abin da ya faru gaba ɗaya, an yi shi da farko daga ni har ƙarshe. Kuma yanzu ai kaga ya bani dama, gashi yanzu ina magana in faɗi cewa waɗanda aka ce stakeholders ne, masu ruwa da tsaki, ba gaskiya ba ne, yaran sa da su da iko ne.
To amma yanzu kai a matsayinka na wanda ya halarci wannan taron, ya kake kallon sahihancin jagorancin da shi Sule Iko yake magana cewa shine yanzu shugaban jam'iyyar ADC na riko a jihar Kebbi?
Eh, ai magana ta farko, kamar yadda na faɗi tun ɗazu, bai yiwuwa Kebbi South kawai ita ɗai ta yi ma jihar Kebbi deciding wa zai zama chairman ɗinta na jam'iyya. Don haka inda ma da gaske ne, sai an haɗa stakeholders ɗin Kebbi South, an haɗa da na Kebbi North, an haɗa da Kebbi Central, an kawo musu cewa an faɗi musu saboda maslaha kaza da dalili kaza, ana neman alfarma mutane su aminta a kai ciyaman Kebbi South. In Kebbi South ɗin kuma a kai shi Zuru, sannan cikin Zuru da wane da wane ke da buƙata, sannan wane jama'a suka aminta da shi. Wannan shi ake cewa due process. To ba a bi wannan due process ba.
To amma watakila idan su misali kila mutanen suna kallon cancanta ne, ba wai misali a ce a raba ko da a ba wanda ko da bai cancanta ba misali.
A'a, ai ita cancanta misali, ko nan wurin taron an yi magana da wani ya ce su suka cancanta, shi yasa an ka gayyato su. Ciki akwai, ina tuna, Architect Bala Sani Kangiwa, former chairman ne na APC na jihar Kebbi. Ya tashi ya ce to gaskiya akwai gyara cikin maganar da wancan mutumin ya faɗi cewa su suka cancanta. Mu fa sani nan zuwan mu nan ba cancanta yake nunawa ba, kawai kaddara ce da wani dalili yasa an ka gayyato ka an ka ce ka zo. So kada mu ɗauka cewa waɗanda ke gida mun su cancanta, dama ce kawai wadda Allah ya ba mu. So ba cancanta aka bi ba. Ai kaga inda cancanta aka bi misali, sai a ce to a faɗi mutane cikin su a zaɓi wanda ya cancanta. Amma wannan an baka form da sunan mutum rubuce, kuma an yi ma mai girma minista ƙarya, an ce shi ke da interest, kuma ba za a yi wannan magana ba. Kaga babu magana cancanta cikin wannan magana.
Yanzu kai Prof, in za a baka dama, za ka warware wancan alkawarin da kai na rubuta sunanka da kuma sa hannu da kai?
Eh, ai ko a ban dama ko ka a ban dama, wannan sa hannun da na yi, abin da ya sa ni sa hannu, in ban sa hannu ba ni ba da wagga shaida, sai a ce ƙarya nake, ban je meeting din ba, shaida ta ta zama ƙarya. Ka san ko da motion aka zo supporting na wurin meeting na agenda, sai an tambaya, "Were you present in the meeting? Kana nan lokacin da aka meeting?" In ka ce eh, sana a shi maganar ka. Yanzu ka gani shaidu nake ga nau nake, ba jiyau ba, da ni aka yi, na san abin da aka yi, kuma kaga yanzu ina da hurumin in faɗi abin da aka yi.
Wato dai Eh, wato dai na fahimce ka, ka rubuta sunanka ka sa hannu ne ba tare da ka gamsu da abin da aka yanke ba.
akwai wanda ke wurin. A'a, ko alama babu alama gamsuwa, ban ma ko yadda da abin da an kai ba. Na san ƙarya ce an ka shirya, banga ce aka shirya, kuma yaudara aka shirya, kuma na san ba za ta kai labari ba.
Prof, akwai ainihin wata sanarwar manema labarai da aka ga tana yawo da mai ɗauke da sa hannun wata Hajiya Zaliha Muhammad Damu, wadda aka yi magana cewa watakila lokacin da kuka yi wannan mitin din ma ku kuka naɗa ta cewa ta zo ta yi wannan sanarwa. Wannan duk zai ƙara sare ma mutane gwiwa cewa ga abin da kuka cimmawa, amma kuma daga baya a ji wasu abubuwa suna fitowa daga bakunan ire-iren ku waɗanda kuka halarci wannan taron.
To daga farko dai, kamar yadda cewa mutum 17 aka gayyata wurin mitin din, kuma ba duka suka zo ba. Amma dai cikin waɗanda aka gayyata gaba ɗaya, daga na farko har ƙarshe ba mace. Ina jin kamar Zaliha ai sunan mace ne ko? To babu mace cikin mu. So na ɗaya kenan. Na biyu, na karanta in na gan shi, ban taɓa sanin jin wannan sunan na wannan mata ba, ban san ta ba, ban san inda ta fito ba. In fact, ni abin da ma nika zato fabricated name ne. Amma in ba haka ba, su waɗanda suka ba da wannan press su kawo mana hoton wannan matan mu ga ko wace ce. Ni dai ban taɓa jin sunanta ba gaskiya ga rayuwata.
To amma misali iri na da mu halarci taron ba, mu yi tambaya mu ce to ya aka yi aka haihu a ragaya?
A'a, ai ba nan wurin taron an ka hitar da press release ba. Mu kan mun yi taro, abu na ƙarshe da mun kai wurin taro shine hotuna mun ka wuce. Kuma kaga hotunan nan ko cabinet da suka yi, ai shi Sadi Sule Iko ya je cikin su an ɗauke shi hoto domin ya tabbatar ma mutane a yi amfani da wannan hoto a ce wai masu ruwa da tsaki suka tabbatar da shi kenan, har na mutanen Kebbi North. Wanda na ji hira da aka yi da wasu daga cikin su sun ta wannan magana. So in ka diba akwai desperation. Abinda bature ka ce ma desperation, ba san ɗauki desperation matsuwa ne ko gaugawa a cimma wata biyan buƙata. So shi ne ake son a yi amfani da dama ta kusantaka ga minista da kuma zaman shi cikin mutanen jam'iyya domin a cimma wata biyan buƙata.
Amma dai babu da wata Hajiya Zalifa, ƙarya ne.
To yanzu kai Prof, idan ba ku goyon bayan wannan, wani ɓangare ko kuma wane ne ku kuke goyon bayan ya zama ko kuma ya ci gaba da riƙon jam'iyyar ADC har a kai ga ainihin babban zaɓe na fitar da shugabanni?
Ko da na shigo jam'iyya, shi Injiniya Sufiyanu shine shugaban da, kuma ban taɓa samun wata matsala da shi ba, ban ji wani mutum guda da ya ce ya samu matsala da shi ba. Saboda haka ne har yanzu ga mubaya ta tana nan gare shi, shi a shugabana, kuma shi nake mai biyayya a cikin wannan jam'iyya.
Ga wani sako kake so ka isa ma mambobin jam'iyyar ADC na jihar Kebbi?
To, membobin jam'iyyar ADC na jihar Kebbi su yi haƙuri da wannan hayaniya. So da yawa idan abu ya taso da hayaniya daga farko, ana sa ran can gaba a ci nasara a gare shi. Domin Allah zai ba da iko gaskiya ta bayyana, a toshe banna tun tana karama. Gwamma a samu hayaniya daga farko da hayaniya ta zo tsakiya ko zuwa ƙarshe. Kaga yanzu wannan matsalolin da wannan banga da wayannan ƙararraki da ake da sunan minista, yanzu in Allah ya bayyana ma al'umma jihar Kebbi su dama suna son jam'iyyar, suka gane ga wanda ke yin ƙarya, ga waɗanda ke yaudarar su, aka kawar da su, aka kawo jama'a kirki, shikenan kowa sai shiga jam'iyya, sai a samu nasara insha Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.